Bismillahir Rahmanir Rahim. Dama ta biyu, kashi na 32. Allah sarki Aslam, jiki da jini. Jiya har gurin ƙarfe 10 dare suna tare da Asma a falo suna kallo. Lafiyar shi ƙalau, ita ta ce ta fara gajiya da kallon ta miƙe. Gana haka yasa ya kalle ta ya ce, "Miss Asma, kar ya kin tashi?" Tana miƙa da hamma ta ce, "I wallahi bacci nake ji." Tashi yana cewa, "Okay, ba damuwa, Allah ya tashi mu lafiya. Mu je na raka ki ɗakin ki." Bata masa ba, ta shiga gaba yana bayanta har ƙofar ɗakinta. Har ta kama handle ƙofar za ta shige ta tsinci muryar shi yana cewa, "Miss Asma, na ce da safe mai zan girka miki na breakfast?" Murmushi ta saki ba tare da ta juyo ta ce, "Masa da miyar taushe." Yanzu yanzu Aslam ya ƙware a wurin iya soya masa. Ba don kar ta yi ƙarya ba, da sai ta ce tunda take ma ba ta taɓa cin masa mai daɗin nashi ba. Dariya kwashe da shi ya ce, "Ai dama sai da na ayyana a zuciyata yanzu za ki ce masa da miyar taushe, to kar ki damu. Gobe insha Allah idan muna da rai da lafiya za ki farka barci ne ki tarar da Masar ki yayi ready." Juyowa ta yi ta kalle shi. Tsintar kanta ta yi da sakar mai murmushi tare da cewa, "Thanks, good night." Shi ma murmushin ya mayar mata da martani tare da cewa, "Bye, ki mafarki na kin ji?" Tafin hannu ya kai saitin bakin shi ya sumbata sannan ya hura mata. Da sauri ya sa kai ya wuce, murmushi ta sannan ta juya ta shige ɗakinta cike da kewar shi. Haka kawai take ji kamar kar su rabu. Aslam falo ya koma ya kashe TV da sauran abubuwan da ya kamata a kashe idan za a kwanta bacci. Daga nan kuma ɗakin shi ya nufa, alwalar kwanciya bacci ya shirya cikin kayan baccin shi. Kashe wuta ya haye gado ya ja duvet ya ƙudundune, bayan addu'ar bacci ya shafe jikinsa. Kewarta ne ya ji ya lulluɓe shi, kusan kullum dama haka yake fama in dai suka rabu ya zo kwanciya bacci. Filo ya ɗauka ya rungume kamar filo ne Asma. Da ya hannun kuma ya lalubi wayar shi ya ɗauko hotunanta da yake yawan ɗaukata ba tare da ta sani ba. Ya shiga kallo na ta sakin murmushi abin tausayi. Shi fa in dai zai zauna da ita a haka yana ganin ta kullum yana mata hidima ya ishe shi rayuwar duniya. Tunda ya same ta har yau ciwon shi bai sake tashi ba. Kai da ƙyar ma idan bai rabu da ciwon ba kwata-kwata ba. Dan dama Dr. James ya ce idan dai ya samu abin da yake so zai iya rabuwa da ciwon baki ɗaya. Haka yana kallon hotunan nan har barci ya rinjaye shi. Kifa wayar ya akan ƙirjin shi ba tare da ya fita daga gurin hotunan ba. Allah mai girma da buwaya. Cikin wannan daren ya saukar ma Aslam da wani irin zazzafan fever. Ya kwanta lau abin shi amma ya farka da ciwo. Haka ya ta fama cikin daren nan. Sai makyarkatar sanyi yake ga jikin shi da ya ɗau zafi sosai. Bai iya daga koda ɗan yatsan shi ba. Haka ya ta fama har asuba, ko sallah bai iya tashi yayi ba sai bayan asuba. Wani wahalallen bacci ya kwashe shi, hatta numfashin da yake fitarwa na hutun zafi ne. Bai farka ba har wurin ƙarfe 10 na safe. Asma tana can cikin damuwar rashin ganin Aslam. Tun 7 da wani abu take ta saka ran ganin shi kamar yadda ya saba. Sai dai shiru har gurin 8 duk bata damu ba. Ganin 9 yayi ma yasa ta fara shan jinin jikinta. Ta shiga damuwa da tunanin anya lafiya kuwa. Ta tashi ta yi wanka ta shirya ta share ɗakinta. Ta koma ta kwanta har zuwa lokacin shiru. Bacci ne ya ɗan kwashe ta a ɗan kishingiɗar da ta yi. Ta kishingiɗa ne da damuwar rashin ganin Aslam. Bata san yadda aka yi bacci ya kwashe ta ba. Cikin wannan ɗan baccin da bai fi na 30 minutes ba, ta yi mafarkin Aslam yana cikin mawuyacin hali. Gashi nan ƙudundune ko yatsar shi bai iya ɗagawa. A firgice ta farka ta shiga jero addu'o'i da duk ya zo bakinta. Durowa ta daga kan gadonta da sauri da niyyar ta je ta duba shi. Hankalinta zai fi kwanciya. Zuciyarta ce ta shiga ce mata, "Me ya kake yi ne wai? Wai kan Aslam duk kin bi kin ruɗe kanki? Kin saka damuwar shi a gaba har kina wani mafarkin shi? Kila ma babu abin da ya same shi. Kin saka damuwar shi a rai har yana saka ki mafarkai barkatai." Komawa ta ta zauna jiki a sanyaye. Sai dai ta kasa haƙura ta miƙe ta fice daga ɗakin. Da sauri bata tsaya ta biye ma wasu wasan zuciyarta ba. Falo ta fara dubawa ba shi nan, daga nan ta nufi kicin. Babu ma alamar wani ya shiga kicin ɗin dan yana tsab yadda ta bar shi jiya. Dafe goshinta ta yi a fili ta furta, "Ina Mr. Aslam ya shiga ne wai? To ko dai ya fita ne bai dawo ba." Nan ta yi amma da cewa fita ya ƙila. Kicin ta shiga ta samar ma kanta abin taɓawa. Gani ta ba za ta iya zaman falon ba. Hakan ya sa ta haɗa abincinta a tire ta ɗauka ta nufi hanyar ɗakinta. Ta zo gifta daidai wani bedroom wanda sai an wuce shi za a isa nata, ta ji kamar kakarin amai. Bata san takamaimai ma wani ɗaki Aslam yake kwance kwana ba a gidan. Tunda ba shiga lamarin shi take yi ba, shi ke shiga nata. Ƙara ƙara kasa kunne ta don ta tabbatar kakarin ne ko kuwa kunnenta ne ya jiyo mata ƙarya. Sai ta ƙara jin wanda ya fi na ɗazu ƙarfi ma. Da sauri ta tura ƙofar bedroom ɗin da tire da ke hannunta. Ɗakin da duhu sosai. Lalubar wuri ta ta ajiye tire ɗin da ke hannunta. Sannan ta kuma lalubar makunnin wuta ta kunna. Take haske ya kauraye ɗakin. Idanunta ne ya sauka a kan shi daga kwancen da yake.
Ya ɗan yi ƙoƙari ya karkato da kanshi gefen bed ɗin, yana ta kelaye amai a ƙasa. Zaro idanu ta tana furta kalmar "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un", kafin kuma ta kwasa da gudu ta ƙarasa gare shi. Ba ta yi wata wata ba, ta haura kan bed ɗin ta tallabo shi jikinta. Na ya ci gaba da kelaye aman nan da yake yi sosai, tun yana yi na abincin da ke cikinsa har ya kamo kakarin kawai yake yi, ba komai a cikin. Da ƙyar suka samu kakarin ya tsagaita, sai lokacin ma ta kula da yadda jikin shi ya ɗau zafi zau. Hankalinta ma ya kai matuƙar ƙololuwar tashi. Yanzu ya za ta yi? Wani irin taimakon gaggawa ya kamata ta bashi? Aslam kam jin shi a jikin mutum sai ya ƙara narkewa, gaba ɗaya ya sake mata dukkan nauyin shi, duk da ba cikin hayyacinsa yake ba. Lallaɓawa ta yi, da ƙyar ta samu ta zare jikinta daga nashi, ta ture shi gefe. Saukowa ta yi ta fita daga ɗakin, jim kaɗan ta dawo ta canza kayan jikinta da ya ɓaci. Hannunta ɗauke da kayan share-share dangin su mofa da tsintsiya. Aman da ke ƙasa ta fara kwashewa, ta gyara wurin tsaf, ta yi mopping. Kan gadon ta koma ta tattare bargon, ta nannaɗe shi, ta yi toilet da shi, ta saka shi a cikin washing machine. Ta kunna. Dawowa ta tana tunanin ta ina za ta fara raba shi da kayan jikin shi da ya ɓaci da amai. Tsayawa ta yi na kusan minti 2 tana sake-sake, kafin kuma daga bisani ta huɓɓasa ta haura kan gadon. Yana nan kwance rigingine, idanun shi a lumshe, yana ɗauke wani irin numfashin wahala. Ba bacci yake yi ba, idanun shi biyu, amma baya cikin hayyacinsa. A hankali ta miƙa hannunta ta shiga ɓalle maɓallin rigar baccin shi ta gaba. Take babbaɗan ƙirjin shi mai ɗauke da kyakkyawar kwartaccen suma ya bayyana. Da sauri ta ɗauke idanunta daga kallon ƙirjin shi. Sai dai kuma cikin rashin sa'a idanunta ya kuma sauka a kan cikinsa. Wandon shi ya ɗan ja ƙasa kaɗan, hakan ya sa har saman marar shi ta gani. Runtse idanunta ta yi tana maimaita "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Take jikinta ya fara ɗan kyarma. A haka idanu a rintse ta samu ta gama cire mai rigar gaba ɗaya. Wandon dama bai ɓaci ba saboda duvet ɗin da ya lulluɓe shi. Har zuwa lokacin ba abin da ya ragu daga zazzafan fever da ke damun shi. Tsayawa ta yi akan shi, idanunta sun cike da ƙwalla. Yanzu me ya kamata ta mai don ya samu sauƙi? Take zuciyarta ta bata amsa da ki nemo dakta ya zo ya duba shi mana. Sai lokacin mata tana da abin da ya kamata ta yi kenan tun kafin ta tsaya share share amai. Tunanin ta shiga yi, yanzu wani likita za ta kira? Ita bata san wani likita ba. Tana cikin wannan sake-saken ne idanunta ya sauka akan handset ɗin shi da rabin shi ke ƙarƙashin Aslam ɗin. Ma'ana ya kwanta akan wayar, saboda dama wayar na kan ƙirjin shi, bacci ya kwashe shi. Janyo wayar ta cikin sa'a babu security ko ɗaya. Yana nan a yadda yake, wato a wajen gallery. Da hotonta ta fara cin karo, cike da mamakin take bin hoton da kallo. Tabbas idan ba idanunta sun mata ƙarya ba ne, hoto ne da aka ɗauke shi a nan gidan. Ajiye mamakin ta yi a gefe tana abin da ke gabanta. Ta fita daga gallery ɗin ta shiga contact. Letter D ta danna, take sunan Dr. James ya bayyana a farko. Da haka bata tsaya duba sauran lambobin ba, ta ya mai kira. Dr. James na ana ɗaga wayar ne ya ce, "Hi, Miss Aslam." Da sauri Asma ta katse shi da cewa, "Ba shi ba ne, Dakta, matar shi ce." Dr. James ya ce, "Oh madam, lafiya kuwa? Me ke faruwa ne?" Nan ta a muryarta ya fahimci akwai matsala. Asma ta bashi amsa da cewa, "Dr. Miss Aslam ne bai da lafiya. Mun tashi da safe na same shi cikin matsanancin fever." Dr. James ya ce, "Jesus, yanzu kuna ina ne?" Asma ta ce gidan shi da ke London Road. Dakta ya ce, "Okay, ga nan zuwa. Yanzu ki kwantar da hankalinki madam, komai zai daidaita." Bayan sun gama waya, komawa ta yi ta tsugunna a bakin bed ɗin tana ƙare ma kyakkyawar fuskar shi kallo cike da tsantsar tausayawa. Idanunta tuni sun fara zubar da ƙwalla ba tare da ta sani ba. Tana haka ta ji dirar motar dakta a farfajiyar gida. Da sauri ta nufi falo, tana isowa yana danna doorbell. Har tana haɗawa da gudu-gudu ta ƙarasa ta buɗe mai ƙofa. Kwata-kwata ta manta da sigar da ke jikinta, sai da ta ga dakta na binta da kallo sama da ƙasa. Ya sa ta sha jinin jikinta. Daurewa ta ta nuna mai ɗakin da Aslam yake bayan sun gaisa. Ita bata shiga ma sai ta zarce ɗakinta ta zumbulo dogon hijabi ta dawo. Wadda ta shigo tuni Dr. James ya duƙufa akan Aslam yana checking ɗin shi. Neman guri ta nesa da su kaɗan ta tsaya. Minti 20 Dr. James ya ɗauka kafin ya ɗago ya kalle ta ya ce, "Madam, kar ki damu fa. Fever ce kawai irin wanda stress ke haifarwa. Yanzu zan ɗaura mai drip na bashi injection da magungunan zazzaɓi, zai sauka." Gyaɗa mai kai kawai ta yi. Cikin 10 minutes ya gama aiwatar da duk abin da ya ce. Magungunan ya ɗauko ya miƙa wa Asma tare da gaya mata yadda zai dinga sha. Nuna mata yadda ake cire drip ya ce idan ruwan ya ƙare ta cire mashi. Ya samu ruwan ɗumi ya yi wanka, ya sha ko da tea ne, sannan ya sha magani. Insha Allah zai ji sauƙi. Godiya ta shiga yi wa dakta da ke ta faman tattare kayan aikin shi a jaka zai wuce.
Bayan tafiyar Dr. James, zama ta ta rabka tagumi hannu bibbiyu, ta saka fuskar Aslam da ya koma bacci a gaba tana kallo. Tuni ta ma manta da breakfast ɗinta, ko yunwar ma ba ta ji. A haka ruwan ya ƙare daidai nan kuma Aslam ya farka. Wannan karan ma ya ɗan fara dawowa hayyacinsa saboda allurar da dakta ya mai masu kyau ne sosai ma, suna matuƙar yin aiki cikin ƙanƙanin lokaci. Da sauri ta matsa kusa da shi tana mashi sannu. Juyowa ya kalle ta duk da halin ciwon da yake ciki. Hakan bai hana shi sakar mata murmushi ba. Cikin jin daɗin ya fara samun sauƙi tun da gashi har yana murmushi ma ta ce, "Alhamdulillah. Sannu Miss Aslam, bari na haɗa maka ruwan ɗumi. Ka yi wanka ko?" Kamar yadda dakta ya ce. Bata jira amsar shi ba, ta faɗa toilet ta haɗa mai ruwan wanka. Fitowa ta yana kwance, yadda ta bar shi idanun shi akan ƙofar toilet ɗin. Dan tun da ya raka ta da kallo ta shige, bai ɗauke idanun shi a wurin ba. Fitowa ta yi still yana bin ta da kallo. Ƙarasowa ta yi gaban shi tana cewa, "Na haɗa maka ruwan, ka daure ka tashi ka je ka yi wanka." Shiru ta ji ba a amsa mata ba. Hakan ya sa ta kalle shi, girgiza mata kai yayi yana murmushi. Ta gane yana nufin ba zai iya tashi ba ne. Gani ta ya miƙo mata hannu alamar ta ta taimaka mashi ya tashi. Miƙa hannu ta ta kamo nashi tana ja, yunƙurawa da ɗaya sai ga ta a jikin shi kane kane ta faɗo. Bai da lafiya, jikin shi ya sake ya mata nauyi, ba za ta iya ɗaga shi ba. Shi kuma ya sa ƙarfin shi ya tashi. Jin ta riƙe shi bai san da ƙarfin kirki gare ta ba, sai ga shi ma ta biyo shi. Ɗago da kai ta tana zare idonta, idanunsu ya sarƙe da na juna. Kallon juna suka yi na kusan 30 seconds kafin da sauri ta yunƙura ta dire ƙasa. Daurewa ya yi daddafa katakon gadon ya miƙe da ƙyar, yana layi jiki ba ƙwari. Yana miƙewa kuwa jiri ya kwashe shi zai faɗi. Ta yi azamar taro shi, ta sa dukkanin ɗan ƙarfinta ta rirriƙe shi, a haka ta taimaka mai har suka shiga toilet ɗin. Zaunar da shi ta yi a kan abin da ake zama a toilet ɗin. Juyawa ta za ta fita, karab ta ji an riƙo hannunta. Da sauri ta juyo ta kalle shi. Ce fuska yayi kafin a hankali ya buɗe bakin shi. Ya ce, "Please Miss Aslam, Miss Asma, ki taimake ni ki min wanka." Wani irin zaro idanu Asma ta yi cike da tashin hankali. Ganin ta tsaya kallon shi tana zare ido ya sa ya maraidaice fuska tare da cewa, "Please Miss Asma, ki taimaka min." Ganin zai kare mata da zuciya ya sa ta fuske hannunta da sauri ta fice daga toilet ɗin. Ko hauka take ita, ta ina ma za ta iya mai wanka ƙatoto da shi? Yanzu shi ko kunya ma sai ya iya tuɓewa zir a gabanta. Lalle maza sai a bar su. Yo shi bai san riga ma da babu a jikin shi daurewa kawai ta yi ba. Tunda ta cire mai riga har yanzu ba ta yarda ta sake kallon shi ba. Kunya take ji, balle kuma a ce ya cire har wando. Sai da ya kwashe kusan 15 minutes a zaune yadda ta bar shi kafin ya lallaɓa ya miƙe da ƙyar ya fara wankan. Bayan ya gama lallaɓawa ya yi brush da alwala, ya daddafa bango ya samu ya fito ɗaure da tawul. Ba ta ɗakin, da haka ya samu ya lallaɓa ya zauna bakin bed. Asma kam tana ɗakin tunda ta bar shi a toilet. Jin motsin zai fito ne yasa ta yi sauri ta fice a ɗakin. Dan ta san ba kunya ya ishe shi ba, kar ya zo ya fito mata haka zar. Dining ta nufa inda kayan tea suke. Nan ta samu kofi ta haɗa mashi tea mai kauri da zafi-zafin shi. Sai da ta kwashe kusan 15 minutes ta san dai duk ya zuwa wannan lokacin ya gama shiri, ya saka kaya. Ɗaukar ɗan ƙaramin tiren da ta ɗaura kofin tea ɗin ta yi, ta nufi ɗakin da sallama a bakinta. Ta tura ƙofar ɗakin. Yana nan zaune a bakin bed ɗin tun da ya fito toilet ya zauna bai motsa a wurin ba. Jira yake ta zo ta taimake shi ta ɗauko mai kaya ya saka ya yi sallah. Kallo ɗaya ta mai ta yi saurin ɗauke kai daga kallon shi, gabanta na faɗuwa. Lallaɓawa ta ta duka kusa da ƙafar shi. Ta ajiye mai kofin tea ɗin ta ce, "Ga tea nan na haɗa maka ka sha, sai ka sha magunguna." Miƙewa ta tana niyyar barin ɗakin dan gaba ɗaya jikinta rawa yake yi. Ganin shi zaune daga shi sai towel har ta kai bakin ƙofa. Ta tsinci muryar shi yana cewa, "Please Miss Asma, kar ki bar ni. Ki zo ki taimake ni ki saka min kaya na yi sallah." Daskarewa ta yi a gurin bayan ta zaro duka idanuwanta waje. Kamar wacce aka danna wa pause a zuciyarta ce, "Inna lillahi, mutumin nan na nema ya kashe ni da sauran kwanaki a duniya." Ta kasa juyowa ta yi abin da ya saka ta, ta kuma kasa yin gaba har kusan 3 minutes a haka. Ganin da ya bata da alamar yin gaba ko baya ya sa ya ƙara cewa, "Please, to ko ciro min kayan ki zo ki yi daga safe." Jin haka ya sa ta daure ta juyo bata kalli inda yake ba. Ta wuce gaban wardrobe ɗin ta ce, "Wani irin kaya zan ciro maka?" Ya ce, "Kowanne." Jin haka ya sa ta duba side ɗin da jallabiyar suke, ta ciro mai wani sabo mara nauyi. Ta duba gurin kana ƙananan kayan shi, ta ɗauko mai singlet da boxer ta haɗo mai da su. Miƙa mata ba tare ta kalle shi ba. Amsa ya da gangan ya haɗa har da hannuwanta ya riƙe. A zuwan bai sani ba, da sauri ta fisge hannunta. Kallon ta yayi ya ce mata, "Oh sorry." Cewa ta Ka sa kayan ka sha tea ɗin, bari na baka waje. Ya ce, "Ki tsaya please, kar ki wuce." Kamar za ta ce wani abu, sai kuma idanun shi da ke kanta suka mata kaifi da yawa. Bata ce komai ba. Ta samu guri a gefe ta zauna ta juya mai baya. Daga zaunen da yake ya saka boxer, singlet ɗin ma ya ɗauka zai sa, amma yadda zai ɗaga hannu ma wahala yake bashi. Yayi yayi har ya saka rigar ya kasa. Ita kuwa Asma tunda ta juya mai baya bata juyo ba, balle ta san wainar da yake toyawa. Ganin ba ta da niyyar juyowa balle ta ga halin da yake ciki. Ta taimaka mai ya saki wani irin sauri.